Magana a cikin tsohon littafin can nashi, sai ka ji yayi hujja da wani sabon littafin shi. Albani ma a wannan zamanin yana da yawan haka. Shi yasa sai ka natsi ka fahimci ya suke abin, ba tufka da warwara ba ce. Ya rubuta littafi shekara 30 da ta wuce, yanzu kuma ya zo ya rubuta wani, kaga shekara 30 tsakaninsu. To kaga wannan sabon za a iya jin sunan tsohon a cikin shi ko? To amma abin mamaki, sai kuma ka ji sunan tsohon, ai sunan sabon a cikin tsohon. Shine ya tafi ya je ya gyara wani wuri a wancan tsohon, sai ga yana da buƙatar sai ya yi hujja da wannan. Haka Al'imamu Zahabi, lokacin da ya rubuta littafin shi Tarihul Islam, ya rinka muraja'a shi da ta'adilin shi, har ma da canza wa littafin kwan gaba kwan baya, wasu maganganu ma ya ɗibe su ya sa su a wani mujalladin. Ya rinka yin haka har sai da ya haka so takwas. Allahu akbar. Wato fa su ba su da wani aiki ne sai wannan aikin, jama'a. Ba su da wani aiki ne sai wannan aiki. Shine kai kuma yanzu ana gwagwarmaya kai nazari ne, su kuma yanzu nazarin kamar sun tsallake, yanzu rubuce-rubucen suke. Gashi nan malam yake cewa to ya ti zikirha. To ina so mu karanta ainihin lamba ta ƙasa da ya ce: wajattu fi maqalatin nushrat fi sahifatil Mithaq al-Maghribiyya. Ya ce na samu a cikin mujalla ko jarida, ita ce sahifa, jaridar da aka buga ta mai suna Al-Mithaq, ina fata an gane, alkawari ko yarjejeniya, Al-Maghribiya ta ƙasar Morocco, al'adad ta lamba 138. An fahimta? Lamba 138, an gane ko? Shekara ta 24, wato daga fara bugawa ta shekara ta 24, bitarikh, an gane, Fatih Zilqa'ida, wato a farkon Zilqa'ida, hijira ta 1407 hijiriya, tahta unwan, a ƙarƙashin topic ɗin jaridar, ga topic ko title na jaridar: Wafatu Doktor Taqiyuddin Hilali, rasuwar Professor Taqiyuddin Hilali. Gashi a cikin, ga abin da ke cikin jaridar. Ku ji jama'a, ku ji abin da ke cikin jaridar. Yanzu malam yana so yi maka hujja da abin da ke cikin wannan jaridar ne, cewa wa min akhiri ma allafa, daga cikin karke-karken littattafan da ya rubuta, Kitabu Sabilin Rashad. Kun ji wannan jaridar, ranar mutuwar shi ta tabbatar da cewa daga cikin karke-karken abin da ya rubuta, fi iddati mujalladat, a cikin mujalladai da dama, akhraja min hafnaini, guda biyu kawai ya fitar a rayuwar shi. Jama'a, kun fahimci yanzu hujjar dalilin kawo wannan? Shine yanzu wannan labarin da malam Mashhur ya samo mana a cikin wannan mujallar yana nuna mana me? Yana nuna mana tabbacin cewa a ƙarke-ƙarken rayuwar shi ya rubuta, kuma littafin yana da mujalladai da yawa. Jama'a, kun fahimci wannan maganar? To ina so ku gane wannan magana ina ya ɗauko ta, a jarida. To jarida da mujallu na daga cikin abubuwan da ake zuwa aje a library, kuma in ka karanta ko ba jefar da ita kake ba. Wannan magana zan yi ta gare ku ne gaba ɗaya don ta zama tarbiyya da kuma jan kunne. So da dama sai mu kawo jarida mu aje a makarantar nan, wani ya gama karanta kawai sai jefar da ita, sai ganta tana yawo, kenan. Bai san cewa nan da shekara 100 wani zai hujja da ita ba. To daga nan ne za ka gane sai an tarbiyyantar da mutane. Littafi wannan yanzu gashi na fito da shi na nuna muku subul, shekarar shi nawa a wurina. Idan na aje shi nan, wani ya karanta sai ga ya mai haka, sai zo sai danne shi haka, bayan kwana 2 sai ga wannan bangon ya yage. Wani littafin ya shekara 30 a wurina, amma aka fito da shi cikin wata ɗaya sai gan shi ya yi mutsu-mutsu. Amma ni na karanta abuna, duk sanda nake buƙata sai in je in adana. Amma shi wani yanzu yana ganin, a to ya wannan menene, kawai shikenan. Sai ga ya musamman haka a nan masu bacci a nan. Shi yasa dole in tafiya ta yi tafiya za a yi ta kirkiro dokoki. Ba za ka ci mana abinci a library ba, ba za ka yi mana bacci a library ba. Yana cikin karatun littafin sai ya ajiye haka, sai ya ajiye kwanan alala nan gefe. Wani ya shigo an ɗauke wuta katsam, sai zo sai taka kwanan, sai naɗe alalan a nan, shikenan, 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 an yi asarar littafin. Musamman ba maktaba ce babba ba, library ɗinmu library ne, private library ko personal library. Library din na mutum ɗaya za ka samu galibi littafan ƙwaya ɗaya ɗaya ne, saboda asali Dama na mutum ɗaiɗai ne. In ka je ka karanta library science, zaka ga karkasuwar library: akwai public library, akwai school library, akwai personal library, akwai private library. To galibin private da personal libraries, galibi za ka samu littattafan ƙwaya ɗaya ne. Wannan ƙwaya ɗayan aka rasa shi kenan, an rasa gaba ɗaya. To haka jarida, an zo an ajiye jarida. Wannan irin mentality namu da aka haife mu a ciki cewa jarida aikin banza ce. Jarida ba aikin banza ba ce, mujalla ba aikin banza ba ce. Suna daga cikin masadirul ilm, hanyoyin da ake samun ilimi. Yanzu kamar intanet, Bahaushe bai ɗauki intanet a bakin komai ba. In ka zo magana ka ce a intanet ka abin ya ce kun ji fa lacca na je ne a Cikaji fa, laccar na kawo littattafai, na yi hujja da su kamar yadda an san ni. Ni na fara tafsiri a masallacin 1990. To amma akwai maganganu da na zo ne akan abubuwan da Yahudawa suke da rubuce-rubucen da David Duke ya yi akan intanet. Na kawo a duba www.davidduke.com.org kaza. Wallahi asuba na yi, malamanmu na Ahlus Sunna sai suka fara wa'azi. Ina jin su, wai ashe duk karatun ma ashe intanet ne, duk karatun ma da yake shekarun nan. Kaji shekara ta nawa ashe a anguwar a lokacin ya kai kusan shekara 27 ina hujja da littafi, ban taba cewa a duba a intanet ba. Amma a ran nan da na ce waɗannan maganganun a duba su a intanet, gari na wayewa kuma sai aka fara wa'azi, ashe ma duk karatun a intanet ne, ba littafi. Kuma fa ba an zo an saba musu ba ne, a'a, matsalar shi ne tunda dai Albani ne ya faɗi. Ka je ka saurari laccar. Laccar da muka yi, "Ba za su gushe ba suna yaƙar ku", ita ce wannan laccar. Asubahi na yi, raddin da aka biyo baya kenan: ashe ma duk karatun na intanet ne, a intanet ake. To su kuma ko sun taɓa hujja da littafin? Shekarun da muke hujja da littattafan kuma sai suka ce littattafan na Yahudawa ne. Yan mun ga hadisi ana alfahari da littafi. Waɗannan 'yan uwanmu ne Ahlus Sunna suke mana wannan. Sai dai abin takaicin ba salafiyuna ba ne, Ahlus Sunna ne kawai, waɗanda akwai yiwuwar su ma su koma ɗariƙa ko Shi'a kamar yadda wasunsu sun koma ɗin. Amma salafi, jama'a, baya hasada wallahi. Shi yasa zaka ga malaman salafiya za ga sun zo suna ta yaban junansu akan wannan. Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Bin Baz, Hamad Al, waɗannan duk salafiyuna ne. Shi salafi duk abin da ya ga wani yayi, ko almajirin shi ne ko jikan shi ne, kai ko makiyin shi ne, abin ya cancanta ai ba zai yaba ba, abin da ya shafe shi. Amma waɗanda suka tsaya kawai su Ahlus Sunna ne, to mu muna ganin har yanzu ba su da bambanci daga waɗancan gurɓatattu, kuma akwai yiwuwar su iya komawa cikinsu. Saboda haka jama'a, kun ji wannan. Sai mu ainihin ci gaba da karatu a ƙasa inda malam ya ce: na'am, lam yadhkurhu al-Hilali dimna qa'imati mu'allafatihi fi ma kataba bihi lil Majzub. Kun ji malam ya ce eh, gaskiya ne, Hilali bai ambaci wannan littafin a cikin jeren giyar littattafan shi waɗanda ya rubuta ya aika wa Majzub ba. Kun fahimci Majzub dai, mai wannan ainihin littafin Ulama'un wa Mufakkiruna Araftuhum. Lallai a cikin tarihin shi da ya aika wa Muhammadin al-Majzub ba a ga sunan wannan littafin ba. Gashi nan a ƙasa sai ce: wa nasharahu al-Majzub fi kitabihi al-Qayyim Ulama'un wa Mufakkiruna Araftuhum, wa sarada 37 mu'allafan wa fatahu ash-shay'u al-kathir. Shi ma bai ambaci da yawa daga cikin littafan Taqiyuddin Hilali ba. Kun san me yasa? Saboda a lokacin Taqiyuddin Hilali bai rubuta su ba, bai rubuta su ba. Yanzu nake gaya muku lokacin da na fara yin tafsirin can. Yanzu lokacin da na fara yin tafsirin nan, da za ka ɗauko kaset ɗin farko na wannan rana farkon, za ka ji ba da ɗako ɗaya a duniya lokacin, ko ɗaya ban da ɗako ɗaya a duniya. To a lokacin da na fito, 'yan jarida sun tare ni: "To kai wannan da ka fara tafsirin nan yau, da Allah 'ya'yanka nawa a duniya?" In ce ban da ɗako ɗaya. To yanzu in ka ɗauki wannan tarihin har zuwa yanzu, ka zo ka ce ai wani baya da ɗako ɗaya a duniya, sai kuma wani ya ce ka da Allah ƙarya kake yi. Sai ya ce a something is missing, a tsaya a duba yaushe waccan maganar, kuma kai yaushe kake binciken yanzu. So da haka sanda ya rubuta wa Majzub bai rubuta wancan littafin ba, amma daga baya da ya rubuta littafin fa, to mutarjimuhu Tullabuhu, masu tarihin shi da ɗaliban shi suna ambaton wannan littafin a cikin jiran littafan shi. Jama'a, kuna fahimta yadda muke so mu bi mai karatun nan, mu rinka fahimta abubuwa ɗaya bayan ɗaya? To haka za mu ci gaba da karatun insha Allahu ta'ala, sai an zo kuma karatu na gaba. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.